Masana sun ce kafin ƙarfe 12 2027 February, Atiku Obi sun kada Tinubu because Atiku, Obi, El-Rufai suna neman 15 million vote ne kawai. Ƙuri'a miliyan 12 suke nema insha Allah. Wannan alliance ɗin ana neman 15 million vote ne. To APC hankalinsu ya tashi, especially Tinubu hankalinsa ya tashi da ya ji labarin Atiku ya yi alliance da Obi da El-Rufai. Hankalin Tinubu ya tashi. "Atiku Obi alliance cannot unseat Tinubu, declare APC." Duk lokacin da ga ana magana akan wani abu, you understand, ko magana mai kyau ko mara kyau, ana yawan magana akan, to abun yana tada hankali ne. You understand? Abun an ce tunda Tinubu ya samu labarin cewa Atiku ya yi alliance da Obi, hankalin Tinubu ya tashi. Shi ne nan, shi ne nan, shi ne nan, shi ne nan, ya rasa yadda zai yi. Damuwan shi idan arewacin Najeriya ya ƙwace mishi, to ya faɗi zaɓe. Idan kun iya tunawa 2023 election, Atiku ya samu miliyan 6 da dubu ɗari tara. Peter Obi ya samu miliyan 6 da dubu ɗari ɗaya. Kwankwaso ya samu miliyan 1 da dubu ɗari uku zuwa huɗu. Haka zalika Tinubu ya samu miliyan 8 da wani abu. So imagine a yanzu yanda percentage almost 90% na Najeriya ba sa son Tinubu. Ga kuma because shi siyasa calculation ne, lissafi ne. Za ka yi lissafi ka gani cewa ta yaya za ka yi winning zaɓe. Kamar yadda APC suka yi amfani da Muslim Muslim suke ba don addini ba, don su yi winning zaɓe. Idan misali Kiristoci ne suka fi yawa a arewacin Najeriya, za su ɗau Kiristan. Sun yi ne saboda kawai su yi winning zaɓe. Wawa ne kaɗai kawai zai ɗauka cewa saboda addini ne. Kuma kun zo kun gani yanzu ba a je ko ina ba. Idan kun iya tunawa, Buhari ya yi winning zaɓe ne wurin yin alliance da merger da sauran jam'iyyu ya yi winning zaɓe. Buhari ya je ya ɗauki Osinbajo daga church ɗin is it Oyedepo Church, ya ɗauko shi is a pastor saboda me? Christians zaɓe shi. Haka aka yi. Haka zalika ma mun san cewa Peter Obi yana da ƙarfi a wuraren South East, yana da ƙarfi a South South. You understand? Har a North Central ma Peter Obi yana da ƙarfi. Mun san cewa Atiku yana da ƙarfi a North East. Akwai yanki a North West kamar irin Kaduna, Kebbi, Sokoto, Zamfara, Katsina, duk ya samu percentage, ya ci zaɓe, ya ci Kaduna, ya ci, ina ga ya ci Zamfara, bai ci Zamfara ba, amma ya samu percentage da yawa. You understand? Amma Kebbi ma ya samu percentage da yawa, ya ci Sokoto, you understand? Kano State ne bai samu percentage ba, amma muna tsammanin cewa mutanen Kano ba sa son Tinubu, wannan karon za su zaɓi wanda suke ga cewa ya fi dacewa. To zaɓen 2027, kamar yadda na gaya muku, ya bambanta da kowane zaɓe. Saboda in kun iya tunawa, 2023 election mutane huɗu ne suka fito. To amma yanzu wannan alamu yana nuna cewa, alamu yake nuna cewa dai mutane biyu ne za su fito. Insha Allahu Bola Tinubu ne za su kara da Atiku. Kuma shi Atiku duk duniya ba wanda yake tsoro kamar Bola Tinubu because shi ne kaɗai zai ba shi, ba wanda yake tsoro kamar Atiku Abubakar. Saboda Atiku Abubakar ne kaɗai zai ba shi ciwon kai. Atiku Abubakar ne ya fito har sau biyar yana amfani da kuɗin shi amma bai sare ba. Ba wani ɗan siyasan da zai ringa kashe kuɗinsa ya fito sau biyar in ba irin su Atiku Abubakar ba. Kuma da yardan Allah muna tsammanin cewa wannan karon lokaci ne na Atiku. Sai dai mu taya shi da addu'a kawai, mu ce Allah tabbatar da alheri. Amma 2027 election an gama zaɓe kawai. An gama zaɓe. Tinubu zai sha kayi kafin ƙarfe 12, kafin ƙarfe 12 zai sha kayi. You understand? Saboda ko me zai yi amfani da shi, zai amfani da kuɗi, za mu karɓa, amma kuma za mu zaɓi wani.
Don ba za mu zaɓe shi ba. Mun gane aƙidansa, aƙidansa bai da kyau. Allah sa mu dace.